A'udhu billahi minash shaiɗanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan lokaci a wannan rana ta yawmuz zahara. To, insha Allahu, idan ba ku manta ba, wannan karatun mun yi shi, wannan mun yi shi. To yanzu akan wannan za mu mai da hankali, tauraron nan guda ɗaya, wanda kuma dukkansu suna ɗaukar karatu ɗaya ne. Idan aka yi akan guda ɗaya, to dukkansu sun ɗauki karatun. A haka ina sanarwa 'yan uwa ma'abota koyar wannan ilimi, kai har ma waɗanda suka iya. Akwai littattafai da muke sayarwa ta WhatsApp. Wato idan mutum yana buƙata, yakan iya yi mana magana ta WhatsApp number mu da yake kan screen ɗin nan. Idan yana buƙatar siya, sai ya mana magana ta WhatsApp, sai mu tura mai. Ƙwarai kuwa, to ko da a ce mutum bai taɓa yi ba kwata-kwata, to da izinin Allah in dai ya mallaki waɗannan littattafai, insha Allahu, kamar misali mutum mai koyo, in dai ya mallaki guda uku, huɗu, sun ishe shi. Amma fa in dai ka iya, to gaskiya kawai sai dai iya inda ƙarfinka ya ƙare, sai iya yadda ka siya kawai, don suna da yawa. Mu ɗora karatunmu, matakinmu na huɗu. In ba ku manta ba, a mataki na biyu mun kawo wa'innan taurarin da dukansu, muka ce wa'innan taurarin nari ne, wa'innan taurarin hawa'i ne, wa'innan taurarin ma'i ne, wa'innan taurarin turabi ne. To, abin da ya kamata mu sani, za mu yi karatu a kan wannan shi kaɗai. To, tare da cewa wannan nari, hawa'i, ma'i, turabi. To fa ku sani, haka zalika a jikin kowane tauraro kuma akwai nari, akwai hawa'i, akwai ma'i, akwai turabi. Duk wani bayani na yi shi a mataki na biyu, mutum ya je ya duba bidiyon insha Allahu. Idan kuma mutum bai same shi ba, sai ya min magana ta WhatsApp, zan tura mai link ɗin karatun sai ya kalla. Kamar yadda kuke gani, wannan ɗigon shi biyu na sama, kamar yadda na yi wa wannan, haka za ka yi wa kowane tauraro a nan gurin. Wannan, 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 shi ma wannan ɗigon shi na saman nan haka nari ne. Kamar yadda a cikinsu wannan tauraron nari ne, wannan hawa'i, wannan ma'i, wannan turabi, dukkan shi hakan nan nari ne. Haka wannan ma nari, wannan nari, wannan nari. Su huɗun nan nari ne. To amma fa ku sani, a jikin kowanne wannan, wa'innan kuma turabi ne dukansu. To amma a jikin wannan ɗin akwai wa'innan hawa'i ne, akwai narin, akwai hawa'in, akwai ma'in, akwai turabin a jikin kowane tauraro guda ɗaya. To wannan ɗigon na sama, in ma ɗaya ne, in ma biyu ne, nari ake ce musu, nari ne. Saboda akwai hukuncin da za ka zo yi, za a ce ka ɗauki narin jikin tauraro, ko ka ce ka ɗau hawa'in shi, ko a ce ma in nari ya buɗe ko ma'i ya buɗe. Kaga in baka san meye ma'in meye narin ba, kaga ba za ka gane ba. To shi yasa gwara a sanar da kai tun yanzu. Wannan nari ne, ɗigo biyun nan. Haka zalika wannan shi ma nan ɗin shi nari ne. Haka wannan nan nari ne, wannan nan nari ne. Kowanne dukkansu nan nari ne, ko ɗigo ɗaya ne ko ɗigo biyu. Wannan hawa'i ne. Hawa'i ne, wato iska kenan. Wannan ɗigo ɗayan hawa'i ne, iska kenan. Ina fata ana fahimta. Wannan ɗigon ma'i ne, ruwa. Wannan ɗigon turabi ne. Shi yasa idan ka tashi musu laƙabi, Sai ka yi haka. Wato idan ka duba za ka ga abin da na rubuta shine Nahamatu. Nahamatu wato na yana nari, ha yana hawa'i, ma yana ma'i, tu yana turabi. Shine taurarin suke Nahamatu, wanda in ka duba ɓangaren falaki za ka ga su jerin burjai ba haka ba ne, su na tuhamu suke. To, abin da ya kamata a fahimta shine yayin da ka tashi hukunci za a ce maka idan ka cire tauraro sa'idi abun yana da kyau, musamman in ma'in shi ya buɗe. To kenan in wannan ɗigo biyun ya buɗe, tunda shine ma'i, wato in ya buɗe, maganan ya buɗe ko ya rufe ba a nan za mu, ko da yake in aka ce ya buɗe kawai to in ɗigo ɗaya ne, kaga kamar wannan nan ma'i ne, to a buɗe yake. In ɗan ba da karatun tun kan ma in zo tunda na faɗe shi. In aka ce in ya buɗe shi ne in ɗigo ɗaya ne, in biyu ne ya rufe. Wannan kawai na faɗa ne kafin mu zo kan karatun. To wannan nari, hawa'i, ma'i, turabi shine sai ka ce musu Nahamatu, zai fi maka sauƙin fahimta. To kusan dai za mu ce a taƙaice wannan shine karatunmu na yau. Kun ga ba karatu ba ne da za mu ce mai tsayi, sai dai kawai yana buƙatar sa ido. Ɗigo biyun nan ko ɗaya ne, na saman nan dai nari ne, wannan mabiyin shi ma'i ne, wannan mabiyin shi wannan hawa'i ne, wannan ma'i ne, wannan turabi ne. Haka kowane tauraro za ka mai. Nan nari, hawa'i, ma'i, turabi, nari, hawa'i, ma'i, turabi, nari, hawa'i, ma'i, turabi, kowanne kawai haka yake. To bari in ƙara mana da karatu ɗaya, tunda yake mun ɗau karatun ya kamata mu ɗauke shi da sauri-sauri yadda za mu tafi wa 'yan uwa har a je a fara hukunce-hukunce da wuri. Wayannan taurarin nari suna ɗaukan gabas. Gabas, wato inda kake kallo kake sallah kenan. Wayannan suna ɗaukar yamma. Wayannan suna ɗaukar kudu. Wayannan suna ɗaukar arewa. To, abu ya kamata ka riƙe ne mai koyo. Ya kamata ka riƙe suna ɗaukar gabar, taurarin da suke ɗaukar gabar, kudu, gabar, yamma, kudu, arewa. Amma fa ku sani, ba wai kawai don an rubuta haka wai ka ɗauka cewa kowane tauraro kuma akwai inda yake wakilta. Akwai karatun kuma da zan zo na kawo shi, wanda shi kuma za ku ga na canja shi a cikin masu ɗaukar gabar da yamma, kudu da arewa. Saboda haka karatu yana canjawa. Saboda haka in dai kuka ga na kawo karatu, to da izinin Allah ku ƙoƙari ku riƙe shi, ko da ya sha bamban da naka, kai ƙoƙari ka riƙe shi. Ba da ka nake kawowa ba, sai na yi bincike kuma na bi malamai, na tabbatar eh karatun nan fa ya inganta kafin zan kawo muku shi. Ko da ka ga ya sha bamban da naka, to ka riƙe shi. Sai dai amma shawarar da nake bayarwa, duk sanda kake karatu ka ga karatu wannan da wannan naka da wannan ka ga ya bambanta, to in dai kana yi ka ga naka yana ci, to ka riƙe naka, kar ka yi wasa da shi. Idan kuma ka ga naka yana ma waswasi, to in ka ga sabo ka gwada su. Shi karatu sai da gwaji. Idan ka gwada wanda ka ga yana ci, domin karatu akwai gaskiya akwai ƙarya. Wani za ka samu tsakani da Allah karatun kawai ba shi aka yi, littafi ne na kasuwa na neman kuɗi, marubucin littafin ma shi kanshi ma sai a hankali bai san wannan nashi ba. To amma kun ga idan aka ce ka ɗauki karatu, in dai karatu mai kyau ne ka riƙe, to.
To da izinin Allah za ka ga yana tashi, yana maka amfani. In kai hukunci ba zai ringa ɓaci ba. Amma in dai za ka je ka ringa riƙe hukunce-hukunce, sai a hankali. Kuma sannan ina ba 'yan uwana almajirai shawara a ringa cire kokwanto akan ayyukan makaranta. Saboda wani kawai yana yi ne amma yana sa kokwanto. Wai sai ya kira ka ya ringa cewa ai yana kaza baya ci, yana kaza baya ci, kuma daga shi ne. Saboda haka a ringa mai da hankali akan karatuka da dai sauran abubuwa. To yau dai ga karatunmu. Wannan dama nari hawa'i ma'i turabi mun yi shi. Wannan shine karatunmu na yau. Insha Allahu sai 'yan uwa su rubuta su kwafe. Wanda kuma bai ga wannan karatun ba sai ya koma matakinmu na biyu zai samu wannan karatun. Insha Allahu. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.